Tambayar da ka yi dangane da nagarta a rayuwa da kuma wane ne bawa nagari. Nagarta a rayuwa ita ce rayuwar da take cike da abubuwa na alkhairi, abubuwa da ɗan adam yake so, abubuwa da za su sa ɗan adam ya rinka jin cewa yana alfahari da kansa, sannan sauran mutane da ke kewaye da shi su ma su riƙa jin suna alfahari da shi. Sannan ya zama nagartaccen bawa a cikin alaƙarsa da Ubangiji, nagartaccen bawa a cikin alaƙarsa da sauran mutane, nagartaccen bawa a cikin alaƙarsa da shi karan kansa. Waɗannan abubuwa guda uku idan suka gyaru su suke nuna bawa ya zama nagari. Ya zama alaƙa tsakaninka da Ubangiji ta yi kyau, ittaqillaha haythu ma kunt. Alaƙa tsakaninka da mutane ta yi kyau, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Alaƙa tsakaninka da kanka ta yi kyau, wa atbi sayyi'ata alhasanata tamhuha. Kamar yadda hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na Abu Dharr da kuma Mu'adh ibn Jabal ya tabbatar, ya nuna mana asalin ma'anar nagarta da kuma mutumin da za a ce shine bawa nagari. Sannan kuma ita nagarta asalinta a Larabci ko a yaren addinin Musulunci ana kiranta albir. Albirru kuma shine wato hisalul khair wa fi'ilul mardi, abubuwa duk da suka zama na alkhairi ne da kuma aikin da ya zama yardajje a wurin mutane, yardajje a wurin Allah. Ta yadda wannan aiki da duk mutum zai yi zai sa ba za a samu cin karo tsakanin yadda Allah ke so da yadda mutane suke so ba. Bi ma'ana ka yi ƙoƙarin yin abin da a wurin mutane za su yaba kuma Allah ma zai yaba. Wannan shine mutumin da ya zama bawa na gari, ta yadda ba zai aikata abin da mutane za su zage shi ba, ko su tsane shi, ko su ƙi shi, ko su ƙyamace shi. Sannan ba zai aikata abin da Allah zai zarge shi ba, ballantana Allah Maɗaukakin sarki ya masa barazana da yin azaba. Idan mutum ya zama ya cika wannan, to mutum ya cika nagarta wadda ita ce abin da ake ce mata albir. To ka yi tambaya akan yaya mutum yake gane cewa shi nagartacce ne, ko da a ce zuciyarsa tana bashi ko kwanto akan cewa shin shi nagari ne ko ba nagari ba. Amsar wannan tambayar taka ta dace da amsar tambayar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya amsa. Hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim, wani daga cikin sahabbai da ake ce masa Annawas Ibnu Sam'an ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ji'tu as'aluka anil bir, na zo ina tambaya akan nagarta ya take ne, wal ithm, da kuma sabo, ya sabo kuma yake, tunda abubuwa ne kishiyoyin juna. Shin yaya nagarta take kuma yaya kishiyar nagarta take, ya zan yi in gane abu kaza da nake laifi ne, abu kaza da nake kuma daidai ne? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bambanta masa, ya ce da shi albirru husnul khuluq wal ithmu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali alaihi nas. Ya ce da shi nagarta ita ce kyakkyawar ɗabi'a, ita ce kyawawan halaye, ita ce ɗabi'u na girma da arziki, ita ce ɗabi'u na ɗan adamtaka. Ya ce da shi laifi kuma shine duk abin da za ka ji kana kokwanto kuma yana maka ƙaiƙayi a ranka, kuma ba ka so mutane su ganka kana yi. Wannan bambanci na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne babban amsa ga wannan bawan Allah mai tambaya. Yadda ake gane cewa abu kaza da kake nagari ne shine ya zama kana da kyakkyawar ɗabi'a, to sai a ce kai nagari ne. Mai kyakkyawar ɗabi'a shine wanda ya cika abin da muka faɗa a cikin wancan hadisin na baya. Ya zama abin da kake yi kai kana jin cewa wannan abin da kake yi mai kyau ne, saboda innal halala bayyin wa innal harama bayyin, ai da halal da haram duka a bayyane suke. Haka in dai ka san abin da kake halal ne, sannan abu na biyu ka ga alamar mutane suna Alasan barka, duk abin da kake kaga mutane suna kyamar ka, to ka bar shi, ba addini ba ne, don addini bai da abin kyama, kuma nagarta ba ta da abin kyama. Allah bai taba ce abu kaza na da kyau dan adam kuma ya ce bai da kyau ba, sai dai in dan adam din ne kwakwalwarsa ba ta da kyau.
So duk abin da kaga mutane suna so kuma suna son masu irin wannan halin, to wannan shine alama ta cewa mutum yana da nagarta. Sannan kuma kishiyar haka shine kai da kanka idan ka aikata laifi za ka rinka jin kana zargin kanka. Shi wannan bawan Allah da yake yawan zargin kansa shine irin wanda Allah ya ce a kansa wala uqsimu bin nafsil lawwama, mutumin da yake yawan zargin kansa. In ka ga mutum yana zargin kansa akwai wani kuskure da yi ne, to sai ka koma sai ka gano me ka yi, sai ka gyara, sai ka tuba akan baya, sai ka gyara na gaba. Sa'an nan kuma idan a cikin wato abin da kake yi za ka ga idan mummuna ne baka so a san kana yi, sai dai idan abokin da kuke yi da shi ka gaya masa. Amma mutanen kirki ba za ka taɓa so su gani ba, kuma duk wanda kake jin kunyansa ba za ka so ya gani ba. Idan kana jin kunyan mutum kana so ya ga kana alheri, idan kana son mutum kana so ya ga kana nagarta. Amma idan kana son mutum ko kana jin kunyarsa ko kana girmama shi, to ba za ka so ya ga bakinka ko ya ga mummunan aikinka ba. To duk abin da kake yi kai da kanka ba sai ka gane cewa an ce maka kaza ba kyau ba ne. Idan ka san ɓuya kake yi ka yi, to kawai ka daina yi, mummuna ne. Idan kuma ba ka so a san kana yi, to ka daina yi, mummuna ne. Wannan shine wa karihta an yattali'a alaihi nas. Wannan baya kore yadda aikin alkhairi na nagarta da mutum zai so ya yi tsakanin shi da Allah kar ya so a gani. Ai idan har mutum, ai Allahu ahaqqu an yustahya minhu minan nas. Idan har mutum yana so Allah ya gani, to shi ma ya shiga ciki. Ai akwai abin da mutum yana yi duk da ya san Allah yana gani, amma baya so a ce Allah yana gani, kuma baya so a ɗago maganar, to shi ma laifi ne. Amma idan aiki na nagarta ne, ko da baka so mutane su gani ba, saboda kar ya zama ka samu tsantsan ikhlasi, amma ai kana so Allah ya gani, to wannan shi ma yana cikin nagarta. Amma idan baka so Allah ya ɗago maganar, ka fi so a binne ta, kuma mutane ma baka so su gani, to wannan shine abin da ake ce alithim. Sa'an nan kuma ƙarin bayani dangane da maganar nagarta akan ta yaya mutum zai zama nagari. Idan kana so ka zama nagari, ga waɗansu ayoyi guda biyu a cikin Alƙur'ani. Idan mutum da wani hadisi ɗaya na Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan mutum ya iya shiga cikin wannan aya ya aiki da ita, to shikenan duk abin da muke magana akai ya cika. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin suratul Baqara, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin albirra man amana billah wal yawmil akhir wal mala'ika wal kitabi wan nabiyyin wa ata al-mala ala hubbi ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Allah Maɗaukakin sarki ya ce idan kuna so ku gane ya nagarta take, to kar ku ɗauka nagarta akan aikin gaɓɓai kawai take. Kar ku ɗauka kuna sallah kaɗai shine kun zama nagari. Kar ku ɗauka kallon gabar da yamma da ku 'yan nan kuke kallon gabar, 'yan waɗanda suke gabar kuma suke kallon yamma don su ga alƙibla shine kaɗai nagarta. Allah ya ce a'a, nagarta ta haɗa abubuwa da yawa sama da wannan. Sai ce ga sunan. Na farko imani. Haka duk mutumin da yake da imani to ya ɗauko hanyar nagarta. Imani mai kyau tsakaninsa da Allah, imani da mala'ikun Allah, da tashin kiyama, da littattafan Allah, da annabawan Allah, da duk abin da ake yawa ba a yi imani da shi. Na farko kenan. Duk mutumin da bai da imani ba nagari ba ne. So wannan shine na farko ka sani, duk wanda bai da imani to ba nagari ba ne, saboda sai ka zama nagari a wurin Allah kafin ka zama nagari a wurin mutane. Don haka wannan shine na farko, walakin albirra man amana billah. Kuma idan mutum ko da yana sallar da aka faɗa a bayan, in dai imaninsa ba kyau to bai zama nagari ba. Sannan kuma abu na biyu shine man amana billahi wal yawmil akhir wa atal mala ala hubbihi. Sai kuma mutum ya zama yana da ƙoƙarin taimakon mutane da kuɗinsa, yana da kirkin da duk wanda yake da haƙƙi a kansa zai bashi, matarsa da 'ya'yansa da 'yan uwansa da iyayensa zai taimaka musu. Sannan kuma idan ya samu wani abu ba zai riƙa mantawa da sauran mutane da su basa da shi ba. To alama ta biyu kenan ta cewa mutum nagari ne. Daga imaninka To sai kuma a ga yaya kake kyautata wa waɗansu. Sannan abu na gaba a wajen kyautatawa na ka kyautata wa duk wanda ya cancanta. Allah ya jejjero su, miskini da maraya da duk wanda ka san mabukaci ne. Sannan abu na gaba shine sai kuma tsai da sallah. Duk wanda baya sallah ba nagari ba ne. Wa ata zakka, kuma ya zama yana ba da zakka. Wancan abin da aka faɗa na baya, wa atal mala ala hubbihi, na sadaka kenan da kyautatawa. Wannan kuma na zakka na dole. Don haka idan mutum ya bar ɗaya daga cikinsu ba zai zama nagari ba. Don kana ba da zakka amma baka kyautata wa mutane, to shi ma baka zama nagari ba tukunna cikakke. Sannan kuma wa qama salata wal mufuna bi ahdihim, sai mutum ya zama yana da cika alkawari. Alkawari da yafi kowanne a cika shine wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum, alkawarin Allah. Alladhina yufuna bi ahdillahi wala yanquduna almithaq. Don haka alkawarin da ke tsakaninka da Allah na ka bauta masa shi kaɗai, kar ka haɗa shi da kowa a cikin bauta, wannan shine na farko. Sannan sai alkawarin da ke tsakaninka da mutane. In kai alkawari wa matarka kafin ka aure ta da kaza, ta ganka akan haka. In kai alkawari wa 'ya'yanka ka cika, in kai alkawari wa iyayenka ka cika, in kai alkawari wa abokanka ka cika, in kai alkawari wa malamanka da sauran mutane da kake hulɗa da su ka cika. Don haka mutum na gari ɗaya daga cikin siffofinsa shine cika alkawari, musamman abokan sana'a da sauransu.